Shugaba Tchiani ya hana fitar da abinci daga ƙasar Nijar. Za ku ji cewa kamfanin Orano na ƙasar Faransa sun shiga takun saƙa da gwamnatin sojin ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A labaran namu na yau za ku ji cewa gwamnatin sojin ƙasar Nijar ta dakatar da fitar da abinci daga ƙasar, duba da yanayin yadda ake fafatawa a ci gaba da faɗa da yake faruwa na tattalin arziki a duniya. Idan ba ku manta ba, ƙasashe kamar Najeriya da Algeria sun daɗe da sa takunkumin hana shigar da abinci ko fitar da shi, inda Algeria ita ce ƙasa ta gaba wajen sa katanga da duk wata ƙasa da take iyaka da ita. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya kafa takunkumin cewa babu yadda za a ƙara fitar musu da abinci daga ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ita ce santar shigar da abinci da fitarwa a nahiyar Afirka, inda ta haɗa bodoji da dama wanda suka kwararo da ƙasar Libya da Algeria suna shigowa har da Mali ta cikin wannan ƙasa ta Nijar. Daga kudanci kuma, Najeriya ita ce babbar ƙasar da take fidda abinci zuwa cikin ƙasar Nijar ɗin domin a rarraba sauran ƙasashe. Ƙasar Nijar dai ta ɗauki wannan mataki ne na dakatar da fitar mata da abinci, duba da yanayin yadda ake ci gaba da faɗan tattalin arziki tsakanin ƙasashen Afirka. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani a jawabinsa na cewa dole ne a sa takunkumi na ƙasa da ƙasa, duba da yanayin yadda ƙasashe suka lalace wajen kwararowar masu ta'addanci cikin ƙasar Nijar. Wannan kenan. A nasu ɓangaren kuma, kamfanin Orano wanda suke haƙo ma'adinai, wanda suka kwangilar haƙo uranium a ƙasar Nijar, sun shiga takun saƙa inda suke so su maka ƙasar Nijar a kotu, inda shugaba Abdurrahmanu Tchiani yake karkaɓe duk hannayen Turawa daga ƙasar Nijar. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai ya ƙwace wannan kamfani ne na Orano jim kaɗan bacin hawansa karagar mulkin ƙasar Nijar, inda ya ce dole ne ya fatattake su, ya zamanto ƙasar Nijar ita ce take sarrafa wannan makamashi, kuma ita ce take fidda shi a karan kanta, ba kamar yadda aka ɗebi shekaru ana kwashe musu albarkatun ƙasa ba. Ƙasar Nijar dai ita ce kan gaba wajen samar da makamashin nan na uranium wanda ake amfani da shi wajen haɗa makamashin nukiliya. Ƙasar Rasha tuni ta baza komanta a ƙasar Nijar ɗin, inda ta fatattaki sauran ƙasashen Turai, musamman ƙasar Faransa da Amerika da kuma Germany, wanda suka kafa sansaninsu da dama a wannan ƙasa ta Nijar. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka yi juyin mulkin shugaba Muhammadu Bazoum a shekarar da ta gabata. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai tuni dai ƙasashen Afirka suka gamsu da salon yadda yake mulkin nasa, duba da yanayin yadda ya sa ƙasar a gwadaben ci gaba. Kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.